Isra'ila ta ce za ta saki ɗaruruwan fursunoni bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Rasha ta kai harin makami mai linzami a Kiev, babban birnin Ukraine. Shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige ya gurfana a gaban kotu. Ma'aikatar Shari'a ta Isra'ila ta ce za ta saki fursunoni 737 daga cikin wato ko kuma daga cikin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da aka cimma. A wannan Asabar ɗin ce Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar buɗe wuta da Hamas, hukuncin da ya kawo ƙarshen zaman zulumin da ake yi na yiwuwar fara aiwatar da yarjejeniyar a ƙarshen wannan makon, sakamakon yadda ministoci masu tsatsauran ra'ayi ke adawa da matakin. Waɗanda ma'aikatar ta bayyana samun 'yancin nasu, ciki har da magidanta da mata da kuma yara ƙanana da ake sa ran a sake su kafin wayewar garin gobe Lahadi. Tun da fari ta fitar da jerin sunayen fursunonin Falasɗinawa 95, waɗanda yawancinsu mata ne, da za a yi musayarsu da 'yan Isra'ila da ake tsare da su a Gaza. Kakakin ma'aikatar Moga Katz ta ce adadin fursunonin da za a saki a musayan fursunoni na farko zai danganta ne da yawan mutanen da Hamas ta saki. Rahotanni daga Kiev, babban birnin Ukraine, sun yi nuni da cewa aƙalla mutum huɗu ne suka mutu yayin da wasu uku suka jikata a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai. Rundunar sojin Ukraine ta ce harin ya lalata wata tashar jirgin ƙasa na Lukyanivka da ke tsakiyar birnin, lamarin da ya haifar da rufe tashar da ke kusa da wani kamfanin kera makamai da ya fuskanci barazanar hare-hare da dama daga Rasha. A cewar wasu rahotanni, makamai masu linzamin da Rasha ko kuma makami mai linzamin da Rasha ta yi amfani da shi mai cin dogon zango ne. Hotunan da suka riƙa yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda motoci da dama suka lalace yayin da wurare da dama kuma suka fuskanci ambaliyar ruwa sakamakon fashewar bututun ruwa a tashar jirgin. An kuma samu katsewar ruwan sha a wasu yankunan birnin Kiev mai yawan al'umma miliyan 3. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Asabar ɗin ce shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol ya bayyana a gaban kotu a karon farko domin halartar zaman da wato zai yanke hukunci kan ko za a ci gaba da tsare shi, yayin da hukumomin ƙasar ke bincike kan yunƙurinsa na sauya dokar soji da bai yi nasara ba. 'Yan gani kashenin tsohon shugaban ƙasar dai sun yi dafifi a gaban kotun, kana wasu suka mamaye motar da ke ɗauke da madugun nasu. Masu bincike kan shugaban sun buƙaci sabon sammaci na ci gaba da tsare shi a jiya Juma'a, inda ake sa ran kotun da ke yammacin yankin Seoul ta yanke hukunci a kai a daren Asabar ɗin nan ko kuma a gobe Lahadi. Gabanin fara sauraron shari'ar, lauyan da ke kare Mr. Yoon ya ce shugaban zai gurfana ne a gaban kotu domin ya dawo da martabarsa a idan jama'a. Idan aka amince da buƙatar masu binciken, za su iya ci gaba da tsare shi har na tsawon fiye da kwanaki 20, wanda zai ba su damar ko kuma ya ba masu gabatar da ƙara isasshen lokaci kafin su miƙa shi gaban kotu. Shugaba Yoon, wanda ya ikirarin cewa an kama shi ne ba bisa ƙa'ida ba, ya jefa Koriya ta Kudu cikin rikici ne a ranar 3 ga watan Disamban bara bayan da ya yunkurin kafa wata dokar soji wanda majalisar dokokin ƙasar ta daƙile. Wata kotun Amurka ta yanke wa tsohon ministan kuɗin Mozambique hukuncin ɗaurin shekaru 8.5 a gidan yari. An dai gurfanar da Manuel Chang ne bisa tuhumar sa da laifin hannu cikin wata badakalar kuɗin bashi da suka kai dala biliyan 2. Tun da fari an tsara biyan wasu jerin wato jiragen kamun kifi ne da wasu da kuma gudanar da wasu ayyuka a ƙasar da kuɗin. Lamarin da ya janyo rikicin tattalin arziki mafi muni a ƙasar ta Mozambique tun bayan samun 'yancin kanta daga ƙasar Portugal a wato shekaru 40 da suka gabata. A yanzu haka Chang ka iya wato kwashe tsawon shekaru 2.5 ne kacal a gidan kaso, saboda hukuncin da aka yanke masa ya haɗa har da zaman shekaru 6 da ya yi a ɗaure a ƙasashen Amurka da kuma Afirka ta Kudu. To labaran kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Gwamnatin jihar Imo a Najeriya mai fama da rikicin 'yan bindigar rajin Biafra ta ayyana ƙudurinta na yafe 'yan tada ƙayar bayan da ke faman kai harara kan jama'a, musamman ma jami'an tsaro. To sai dai shirin yafiyar na fuskantar cikas. A jamhuriyar Nijar kuwa, haɗakar ƙungiyoyin malaman koyarwa ne ke aikin zagaye ƙasar da zimmar tantance matsalolin da suka dabaibaye sashen ilmantarwa da nufin magance su. Ita kuwa ƙungiyar malaman makarantun sakandaren Kamaru ta tsunduma yajin aikin sai abin da hali yayi, sakamakon zargin shugaba Paul Biya da gaza cika alkawari, a daidai lokacin da al'ummar ƙasar Ghana ke korafin yadda ake sanya ƙananan yara aikin da ya fi ƙarfinsu, irin su noman koko. Shi ko shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden zai ban kwana da madafun ikon ƙasar a cikin wani yanayi na ƙirga riba ko asara yayin mulkinsa. Za ku ji yadda Jamus ta lashe takobin taka birki kan abubuwan da ake wallafa a shafukan zumunta na zamani irin su Facebook da Instagram da ba su dace ba. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, zan ja akalar shirin na wannan lokaci. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden zai ban kwana da madafun ikon ƙasar ƙarƙashin wani yanayi da za a iya tunawa da shi kan nasarorin da ya samu a gida da ƙasashen ƙetare, da ma irin na ƙasan da ya fuskanta da ake gani a matsayin koma baya. A farkon kama mulkin Biden, Amurkawa sun yi fatan ganin ayyuka na gari lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin ƙasar daga hannun Donald Trump, wanda ya sake lashe zaɓen. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
Lokacin da shugaba Joe Biden ya yi rantsuwar kama aiki shekaru 4 da suka gabata, akwai kyakkyawan fata zai taimaka wajen haɗa kan 'yan ƙasar bayan mulkin shekaru 4 na Donald Trump da kuma harin da aka kai majalisar dokokin ƙasar makonni 2 gabanin Biden ya ɗauki madafun ikon ƙasar ta Amurka, kuma ya jaddada ingancin tsarin demokuraɗiyyar ƙasar.
We've learned again that democracy is precious.
Mun sake koyan cewa tsarin demokuraɗiyya na da tasiri kuma demokuraɗiyya na iya sulluɓewa. A wannan lokacin, abokaina, ina ce muku demokuraɗiyya ta yi nasara.
At this hour, my friends, democracy has prevailed.
Shugaba Joe Biden ya yi amfani da ƙwarewarsa a zaman Washington na sanata na tsawon shekaru da kuma mataimakin shugaban ƙasa, inda ya aiki da duk jam'iyyun, inda a farko ya samu nasara kan abubuwa da ya gabatar a majalisa da suka hada da kashe kimanin dalan Amurka tiriliyan 1.9 kan haɓaka tattalin arziki da rabin tiriliyan na inganta hanyoyi da gine-ginen gwamnati, abin da ya samu karɓuwa tsakanin jam'iyyun siyasa na ƙasar. Sannan Biden ya jaddada cika alkawarin da Amurka ta ɗauka tsakanin ƙasashen duniya.
America is back. I speak today as president of the United States at the very start of
Amurka ta sake dawowa tsakanin ƙasashen duniya. Ina magana a matsayin shugaban Amurka tun daga farkon gwamnati na. Ina kuma tura saƙo ga ƙasashen duniya, Amurka ta sake dawowa.
my administration, and I'm sending a clear message to the world. America is back.
Amma gwamnatin Biden ta fuskanci hargitsi lokacin janye dakarun ƙasar daga ƙasar Afghanistan a watan Agustan shekara ta 2021, abin da ake suka a matsayin nakasu na farko kan harkokin ƙasashen ƙetare da gwamnatin ta fuskanta. Sannan rabin shekara daga bisani Rasha ta ƙaddamar da farmaki kan Ukraine. Lokacin shugaba Joe Biden ya jagoranci ƙasashen yamma kan manufofin taimakon Ukraine kare kanta daga kutsar Rasha. Amma yaƙin na Ukraine ya haifar da sauye-sauye a kasuwannin duniya da tashin farashin kayayyaki har a Amurka. Yayin da ake shirin zaɓen Amurka, goyon bayan da ƙasar take baiwa Isra'ila bayan harin 'yan ta'adda na ƙungiyar Hamas ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023, Biden ya gaza samar da yarjejeniyar tsagaita wuta kan yaƙin na Gaza, kuma goyon bayan Isra'ila ya janyo rasa wasu 'yan jam'iyyar Democrat a gida. Ita ma jam'iyyar Republican ta soki matakin Biden na rashin ɗaukan matakin daƙile baƙin haure masu shiga ta iyakar kudancin ƙasar, abin da ya zama lamarin yaƙin neman zaɓen na shekara ta 2024. Lokacin da shugaba Joe Biden ya gaza taka rawar kirki a muhawara da Donald Trump, an tilasta masa ficewa daga cikin takara. Kuma daga bisani galibin 'yan jam'iyyarsa ta Democrat sun ɗaura masa alhakin rashin nasarar mataimakiyarsa a zaɓen shugaban ƙasa Kamala Harris, saboda rashin ficewar Biden daga takarar da wuri. Abu na ƙarshe da Biden ya yi a matsayin shugaban ƙasa shine girmama tsohon shugaba Jimmy Carter da ya rasu, wanda shi ma wa'adin mulki ɗaya ya yi.
Amma ana tunawa da shi a matsayin mutumin kirki a ciki da wajen ƙasar.
A gaida Suleiman Babayo. Gwamnatin jihar Imo a tarayyar Najeriya mai fama da rikicin 'yan bindigar rajin Biafra ta ayyana ƙudurinta na yafewa 'yan tada ƙayar bayar da ke faman kai har-har kan jama'a, musamman ma jami'an tsaro, bayan sun ajiye makamansu sun miƙa kai. To sai dai wannan shirin na fuskantar cikas, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
Wani mataki dai na gwamnatin jihar ta Imo na kiranye ga 'yan bindigar jihar da ke ta da hankulan jama'a akai-akai da rungumar afuwar da gwamnatin ta shirya musu tare da sarandar makamansu da nufin samun zaman lafiya a jihar na zamowa karo na farko. Kuma gwamnatin da ta ayyana hakan a baya-bayan nan ta ce ta tsara shirye-shirye na musamman kan gyaran tunanin 'yan bindigar da kuma sama musu makoma a rayuwa. Hope Uzodinma shine gwamnan jihar ta Imo da ke a yankin kudu maso gabashin Najeriya, kuma yanzu yana cikin shekara ta 5 kan karagar mulkin jihar da tun hawansa rikici bai tsayarta ba. Ya ce,
We are doing our best using both kinetic and non-kinetic approach.
Ya ce mun sha yin ƙoƙarin shawo kan matsalar ta 'yan bindiga, walau ta hanyar fito na fito da kuma lalama, ko da hakan bai kai ga aiki ba. Duk da haka ba mu yi sassarfa ba kan haka a yunkurinmu na tabbatar da doka da oda ta yadda jama'ar ta Imo za su samu ma'ana ta rayuwa. Da haka nake kira ga jama'ar mu da suka san suna da alaka da waɗannan 'yan bindiga da ke ta garamba a dazuka da su tuntuɓe su tare da shawo kayukansu don su fito su rungumi wannan shiri na afuwa da muka shirya yi musu, domin yaƙi ya ƙare. Mun kuma shirya tsaf don karɓar su mu kuma sauya musu makoma mai kyau da za ta tallafi rayuwarsu.
To ensure that they have a change of heart and change of lifestyle to come and do something meaningful.
Kan ƙudurin gwamnatin na afuwa ga 'yan bindigar da sautari ake cewar ba a san su ba, wato unknown gunmen, na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta Imo, inda kakakinta DSP Henry Okoye ya ce.
It's a very good project.
Ya ce hakika wannan shiri zai yi kyau, musamman ma ganin gwamnatin jiha ce da kanta ta bijiro da shi, kuma shiri ne da mu 'yan sanda za mu runguma. Da haka nake son amfani da wannan dama don kira ga waɗannan 'yan bindiga masu aikata muggan laifuka da su fito don rungumar wannan shiri na afuwa, don babu riba kafin lokaci ya ƙure musu. Wannan ƙudurin shirin na afuwa dai ga 'yan bindiga a jihar ta Imo, a hasashen masu lura da al'amura, ka iya fuskantar cikar sakamakon irin salon siyasar jihar da ke tattare da ƙazantacciyar adawa. Chidi Nkofara ɗan jihar ta Imo ne.
Okay, they can be anywhere.
Ya ce waɗannan 'yan bindiga na a ko'ina a faɗin jihar nan, kuma tsukin garuruwan jama'a. Sanan da ake ce musu 'yan bindigar da ba a san su ba, wato unknown gunmen, ni ban yarda da hakan ba. An san su, kuma tashi-tashen hankulan jihar Imo bai kai na jihar Anambra ba. Sai dai labuda na san akwai fargaba da ɗarɗar in ka shiga wasu sassan jihar ta Imo.
Areas in the state.
'Yan bindigar jihar ta Imo dai sun hada da 'yan bindigar da ake cewar ba a san su ba, wato unknown gunmen, da kuma ake zargin 'yan rajin Biyafara ne na ƙungiyar IPOB, sai 'yan bindigar ESN da ke zaman askarawan IPOB ɗin, da 'yan fashi da makami, game da 'yan satar mutane tare da garkuwa da su. Jihar Imo dai an nunar na kan gaba a halin taɓarar tsaro a yankin na Ibo da ke tsakankanin jihohi huɗu da suka hada da Anambra da Ebonyi da Enugu da Abia. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, haɗakar ƙungiyoyin malaman koyarwa ne ke aikin zagaye ƙasar da zama tantance matsalolin da suka dabaibaye sashen ilmantarwa tare da karɓar ƙorafe-ƙorafe da shawarwarin masu ruwa da tsaki a fannin da nufin lalubo hanyoyin magance su. Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya aiko mana da rahoto a kai.
A lokacin da tawagar ta yada zango a jihar Tawa, an samu halartar ƙungiyoyin malaman koyarwa da na uwayen ɗiya da mahukuntan sashen ilimi har ma da na ɗalibai domin tantance kalubalen da ke tattare da sashen na karatu a ƙasar, wanda sama da shekaru 30 ke cikin halin ni'yasu. Kamar da Alhassan Abubakar da ke zaman shugaban ƙungiyar malaman kwantaragi na jihar na zaman mai masaukin baki, ya kuma shaidawa tashi DW saƙon da aka kawo musu.
Sakon da suka zo mana da shi shine mu fahimci cewa lalle kungiyoyi na kwadago su ne kamata su zama gaba wajen nemo ma magoya bayan su hakukuwansu. Ya kamata mu hito cikin bayyana ma magoya bayan mu abin da ya kumshi yarjejeniya, kuma mu bayyana musu da mun amince da kuma suka nema ra'ayoyin mutane. Duk wanda yake da wani tunani wanda yake ganin zai kawo gudunmuwa ga warware matsala ta karantar suwa, shi kawo ta, saboda taron da aka yi ba a takaita ba ga magoya baya kawai, duka jama'a ne waɗanda suke da ruwa da tsaki cikin harkar ilimi.
Menene ya ɗauka hankali?
Irin yadda an ka jima ba a ɗauki ma'aikata ba aiki na dindindin. Na biyu shine irin yadda har yau 17 ga watan da muke ciki ba a samu ba aka biya albashi na kwantaragi.
An dai sha gudanar da makamantan waɗannan tarurrukan ba tare da an cimma manufa ba, sai dai a yanda ake nuna wa gwamnati yatsa na yi wa ilimin ƙasar rikon sakainiyar kashi, wasu kwana ɗora laifin ne ga malaman su da kansu, abin da ke sa jama'a na ɗari-ɗari ga sha'anin karatun. To amma ga Muhammadu Arzika, shugaban ƙungiyar uwayen ɗiya ta jiha, ya ce sun zana jerin matsaloli da kuma ƙorafinsu, to sai dai kuma su ma suna da irin nasu laifin.
Tabbata na mu uwayen ɗiya muna da namu laifi, shine kula da karatu da bibiyar karatun yaran. Wasu gidaje da aka tattalin ɗan bisa a kula da cin shi bisa lokaci da shan shi bisa lokaci, a rakaye shi hal matara da yara haka aka yi musu, ina ji da sakamakon da duk za su samu a cikin karatun ilimin na boko a sai ya haka nan sakamako. Wani bi abin da ka ɗare ɗare ga karatun ɗiyansu shine kama mafita in ya yi karatu mai zashi bayan ya yi karatu. Da haka nan kiran da muka yi a yawalta makaranta ta aiki hannu.
Wani abun da kuma ke ɗaukar hankali a ƙasar da ke da sama da kaso 76 daga cikin ɗari na matasa shine yadda dubbai ne daga cikin su ke zaune sun rungume hannu ba tare da sun samu aikin yi ba bayan kammala karatun, abun da ake sa ran zai taimakawa sosai ga ci gaban ƙasar idan suka yi amfani da ƙwarewarsu da suka samu a makarantun. Ko da yake ga kamar Ibrahim Hassan, wani jagora ɗaya daga cikin matasan, ya ce idan bera da sata, to ita ma dodo fa da nata laifin.
Abin da ya shahi matasa, su matasa yau sai suna zaɓin aiki, sai ga matashi ya ta yayo karatun shi, ya samo diplom kin shi, sai ya komo yana jiran sai gwamnati ta ba shi aiki. Gwamnati ba ta iya ba kowa aiki. Matsala ta biyu ita ce wajen uwayenmu da su yau ba su son su gusa su ba matasa wuri. A zarke su kuma matasan na sun ta sun yi karatu, sun samu diplom kin nan, to kina a ba su dama su gwadi rawar da suka iya takawa. Matsala waccan kuma wata gwamnati ita kuma ita ce wadda kamar ga yanzu muna cikin wani yanayi na zamani, ya kamata a ce a zamanta ma karatunmu saboda mu samu ingantaccen karatu. Duk da dai yanzu mun har samun sauyi, tun da yanzu akwai enseignement professional, ayyuka ga da aka yi na hannu wanda gwamnati ta kawo su, to nan an samu ci gaba.
Bayan rangadin da haɗakar ƙungiyar ke yi a faɗin ƙasa, ana sa ran za su yi amfani da tarin shawarwari da suka karɓa domin miƙawa majalisar sojojin, waɗanda kuma ke zaman wajibi gare su a yi aiki da su domin kaucewa faɗawa gidan jiya noman Goje. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
A ƙasar Ghana kuma matsalar sanya ƙananan yara aikin ƙarfi a gonakin noman koko da sauran sana'o'i na ci gaba da ciwa al'ummar ƙasar tuwa ƙwarya, inda masana ke kukan cewa lamarin na zama babbar barazana ga ƙoshin lafiyar yaran da ma janyo na ƙasu ga harkokin neman iliminsu. Wakilinmu na Kumasi Yusuf Abdulgani Shola ya aiko mana da rahoto a kai.
Kasar Ghana na fama da sanya yara kanana ayyukan ƙarfi bayan ma'aikatar koko ta ce za ta yi ƙoƙarin daƙile wannan abin, lamarin da masana suka ce daruruwan yara kanana maza da mata suke ayyukan albashi ko na badala, kuma hakan tauye musu hakkokinsu na samun ilimi da kiwon lafiya. Lawyer Majid Musa ya shaida wa DW cewa wasu iyaye kan dogara kan abin da 'ya'yansu ke samu.
Doka ya haramta shi sam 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 ma ne. Doka ya ce yaro da yake kasa da shekara 12 doka yaro ne. Shi yasa wannan yaron nan ya kamata a bashi wani yanayi da zai bar ya girma ya zama mutumin kirki. Shi yasa sa yaro aiki da ya fi ƙarfin shi, doka ya hana wannan. In ka sa yaro aiki da ya fi ƙarfin shi, ya shi ya kawo kuɗi, in dai abin nan ya bar ya samu rauni jikin shi, ko kuwa a ya ci mai lokacin da bai iya zuwa, shi ma ya koyi abin da zai bar ya zama mutum wata rana. Doka ya hana wannan duka. Wanda zai yi, doka ya kama shi ya hukunta shi kenan saboda abin da ya ma yaro.
Kungiyoyi masu zaman kansu na kiran gwamnati da ta duba batun. Ita kuwa Hajiya Asana Alhassan mai yaki da cin zarafin yara cewa ta yi talauci na taka muhimmiyar rawa dangane da batun.
Iyayensu ba su da hanyar taimaka musu. Wannan duka da ya kamata gwamnati ya taimaka. In gwamnati ya taimaka aka ɗauke su suna makaranta, gwamnati na taimako ko da iyayensu ba su da ƙarfi. Wani na nan rashin ƙarfin shi bai samu ya ba ɗa ya je isku. To amma taimaka, sai gwamnati ya taimake mu, aka taimake su, shikenan sai ga abin ya sauƙi.
Hajiya Mansura Alhassan uwa ce, cewa ta yi akwai buƙatar iyaye su mai da hankali a kan 'ya'yansu.
Ba sa su sha na bar suna talla. Akwai yariyar da ke tallan Kejetia da dare, pure water take zuwa talla da shi. In ta doki pure water she Kejetia dare cikin dare da kaga yanzu za ta wuce gida. Yariya kan kanuwa ba ta kai 9 years yanzu ta fito talla. Indiyan cikin ka ni ka yadda ka bar shi ya je talla Kejetia ya zo gida 11 o'clock? Yaran ana bata su ne.
Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To yayin da ƙananan yara a ƙasar Ghana ke fuskantar wannan matsala, ita kuwa ƙungiyar malaman makarantun sakandaren ƙasar Kamaru Sinekam ta tsunduma yajin aikin sai abin da hali ya a faɗin ƙasar, inda take neman ganin gwamnati ta kyautata albashi da sauran buƙatun da suke dakon ganin an inganta su, kamar yadda shugaba Paul Biya ya alkawarta musu a wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2024 da ta gabata. Wakilin Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Malaman makarantun sakandare a Kamaru sun fara yajin aiki.